شريك لك لبيك.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Labbaika. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Kamar yadda aka sani, shirin Labbaika shiri ne da yake tattaunawa game da al'amuran da suka shafi ibadu da kuma sauran ayyuka muhimmai da ake gudanarwa a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja, game da yadda wato mahajjata ke gudanar da ayyukansu da kuma yadda jigilar mahajjatan ke gudana tun daga nan ƙasa Najeriya zuwa ga ƙasa mai tsarki, inda muke tattaunawa kai tsaye daga ƙasa mai tsarki daga wakilanmu da kuma manyan malamai da ke kai wato ke ƙasa mai tsarki a kai tsaye. A yau ma insha Allahu ta'ala kamar kullum za mu kasance a cikin wannan shirin namu na Labbaika kamar yadda wato shirin yake zuwa muku, kuma za mu gabatar da abubuwa da dama insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri, kama daga wato a jin bayani daga mahajjata. Hakanan kuma akwai wato bayani da za mu ji game da yadda wasu daga cikin mahajjata suka isa zuwa ga ƙasa mai tsarki, game da wato shaƙatawa da za mu yi insha Allahu ta'ala, da wasu na waƙe-waƙe da ke da alaƙa da yadda ake gudanar da aikin hajji ko kuma wato ɗakin Allah mai alfarma. Hakanan akwai ladubba na ziyarar wato a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato a ziyartar kabarurrukan nan da ke daura da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri, kamar yadda insha Allahu ta'ala za mu gabatar da abin da ya sawwaka na fatawoyi da kuma bayanai daga malamai. Hakanan akwai kuma labarai da za su zo muku game da aikin hajji, duka dai a cikin wannan shiri namu na Labbaika. Kamar yadda aka sani, yau muna rana ta biyu a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Zulhijja, wanda wannan rana ta yau ita ce ta daidai da rana ta 19 ga watan biyar shekarar miladiya 2026, wanda kuma insha Allahu ta'ala a cikin wannan wato shekara ta 1447 da muke ciki, mahajjatanmu za su gabatar da wato ibadarsu ta aikin hajji, wadda rukuni ce daga cikin rukunai na addinin Musulunci. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe su ya kuma ba su ikon sauke wannan nauyi na ibadar aikin haji, tare da fatan Allah ta'ala ya sa su yi ibada lafiya, kuma da suka je lafiya su dawo gida lafiya. Kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, za mu rankaya tare da ku domin ji daga mahajjatanmu insha Allah ta'ala, idan wakilin namu da ke ƙasa mai tsarki ya shirya, wato Malam Muhammad Sunusi, za mu haɗa ku da shi kai tsaye, da fatan za ku dakace mu.
إن الحمد لك لبيك.
Sunana Babangida Sha'ibu. Na zo daga jihar Katsina. Ya Nigeria. Ya, ni ɗan Nigeria.
Alhajin Allah, ga ka a garin Madina.
Gaskiya alhamdulillah. Wata kwan ba ni kaɗai ba, dukkanin wani ɗan adam wanda Allah Ubangiji ya azurta da ziyartar wannan gari na Madina, to gaskiya ba zai taɓa iya gaya maka adadin farin cikin da yake ji ba. Ballantana ni da na shigo yanzu.
Shine zuwan ka na fari?
Wannan shine zuwa na fari. Kuma gaskiya alhamdulillahi, dukkan godiya sai dai mu ta miƙa ta ga Allah subhanahu wataala. Amma dai gaskiya muna cikin matuƙar farin ciki wanda baya da misali. Dalilin Ziyartar wannan gari da Allah subhanahu wata'ala ya sa muka hawa da yi, akwai waɗanda mun riƙe su a zuciya akan wasu abubuwa da dama da yawa, amma tun kafin mu shigo nan Allah ya sanya mun yafe masu, kuma da muka shigo nan kuma mun ƙara yayyafe ma duk wasu waɗanda ma suka san sun yi mana da waɗanda muka ba mu san sun yi mana ba. To kaga gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah. A duba da ka ce wannan shine zuwanka na fari, ka samu damar yin ziyarce-ziyarce?
I, gaskiya alhamdulillah.
Na'am, ka je ko ina?
Eh, ba dai mu je ko ina ba saboda mun shigo na ranar Juma'a ne, amma alhamdulillah mun je mun yi ziyara kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna sa ran ziyartar ɗakin Allah, muna sa ran ziyartar Rauda gobe insha Allah rabbi, kuma za mu je sauran ziyarce-ziyarce gobe Allah ya kai mu duk inda aka halarta mana zuwa insha Allah rabbi zuwa gobe.
Wani albishir za ka yi wa 'yan uwa da ba su zo ko ka su zo?
A gaskiya kam ina ma 'yan uwa abokan arzika musulmi na duk duniya baki ɗaya albishir da kuma fatan samun damar zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Allah Ubangiji duk wanda bai zo ba, Allah Ubangiji ya ba su dama su zo su yi aikin haji. In sun yi aikin haji, Allah Ubangiji ya ƙara ba su dama su zo su yi umara. Mu ma addu'a da muke yi, idan muka samu aikin haji, Allah Ubangiji ya ba mu aikin haji karɓaɓɓe, mu gudanar da shi cikin ƙoshin lafiya mai karɓaɓɓe. Kuma bayan haka muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ba mu dama da ikon dawa wannan gari mu zo mu umara, mu ƙara yin ziyara, mu ta ziyara, mu ta ziyara har ƙarshen rayuwar mu insha Allah.
Amin ya Allah. To na gode sosai.
Masha Allah.
Malam.
Sunana Buhari Muhammad Jafar.
To Malam Buhari, ga ka a garin Madina.
Na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki sosai, farin ciki na bai misaltuwa. Na gode ma Allah da ya kawo ni wannan gari. Ina fata Allah Ubangiji ya maimaita mun, ya ƙara mun, ya ƙara mun, ya ƙara ƙara mun. Allah Ubangiji kuma ya bani yi ma 'yan uwana. Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Amin.
Na gode.
Wannan shine zuwanka na farko?
Shine zuwa na farko wannan.
To masha Allah, ya kaga garin Madina?
Wallahi na ji daɗi sosai, na yi farin ciki, na ji daɗi.
Ka samu damar yin ziyarce-ziyarce ko kuma har yanzu?
Eh, na samu gaskiya, na samu, amma dai ban yi gaba ɗaya ba. Akwai wanda ban samu na yi ba.
Ok, to masha Allah. A wani irin kira za ka yi ga ko in ce wani irin albishir za ka yi wa 'yan uwa wanda ba su samu damar zuwa nan ba?
Eh, ina musu roƙo Allah Ubangiji ya kawo su lafiya, Allah Ubangiji ya ba su dama, Allah ba su dama, Allah Ubangiji ya kawo su lafiya. Duk wanda ke da dama Ubangiji Allah ya kawo shi, Allah kuma ya taimaka.
Amin ya Allah. To mun gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kabir Hassan.
Yawwa, afwan ka cewa?
Kabir Hassan, Kabir Hassan.
To Malam Kabir, daga wace jiha?
Katsina State, Saka Local Government.
Ok, to a ga ka a garin Madina, wani irin farin ciki kake ciki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki sosai, farin cikin baya misaltuwa.
Baya misaltuwa. Wannan shine karin ka na farko ko ka taɓa zuwa?
Baya Eh, ƙwarai mako, ban taɓa zuwa ba, wannan shine face.
Shine karo na farko. Kana son ka dawo?
Ai insha Allah mun fara zuwa kenan, mun kuma ci gaba da zuwa insha Allah har ya ne. Kai insha Allah rabin wani a nan za a rufe ni bi iznillahi ta'ala.
To masha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya to Allah ya sa. To a ka samu gabatar da ziyarce-ziyarce da ake gabatarwa a wannan gari na Madina?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi alhamdulillah.
Ok.
Mun je mun gaishe da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun shiga Baqiya, mun yi sallah, mun shiga Rauda, mun je da gurare da dama. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To yanzu saura tafiya Makka ya rage.
Bi iznillahi ta'ala insha Allah.
To wani irin albishir?
Akwai saura, akwai saura ai akwai saura, akwai saura ai kwana ɗaya muka yi.
Akwai sa ba gama gaisuwa ba. A ok, a wato masha Allah. To wani irin albishir za ka yi wa 'yan uwa wanda ba su samu damar zuwa ba?
Akwai saura, akwai saura gaskiya insha Allah. To gaskiya ina addu'a duk wanda bai zo ba Ubangiji Allah ya kawo shi.
Amin ya
Domin nan garin so ne, wanda bai zo kai ko maƙiyinka ma za ka yi fata ya zo. Gari ne garin da ba baƙin ciki, babu wani damuwa, kai ko da ka zo da kunci insha Allah rabbi zai gudu. Bi iznillahi ta'ala, domin fiye halitta da ke kwanta guraren babu wani damuwa, ba tension, kai ko da ka tawo da damuwa insha Allah rabbi tun kafin ka shigo cikin gari iya kalla kallon kan hanya insha Allah rabbi za ka ji babu in Allah ya yarda.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amin ya rabbi, na gode sosai.
Shi Ya me cikakken sunanka?
Sunana Abdulwahab Abdulmumin Musa.
Daga wani gari?
Daga Katsina Mani Local Government.
Ok, masha Allah, ga ka a garin Madina. Yaushe ka shigo wannan gari na Madina?
Na shigo ranar Juma'a.
Ok, ranar Juma'a. Yau kwanan ka biyu kenan.
Insha Allah. Kwana biyu kenan.
Masha Allah, wani irin farin ciki kake ciki a wannan gari na Madina?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana falala da wannan rana.
Na.
Kuma muna yi wa 'yan baya dukkan fatan alkhairi, wa'inda Allah bai ba su ikon zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa.
Amin.
Allah ya sadar da mu da alkhairin da yake wannan wurin.
Amin. Ka samu damar yin ziyara?
Dukkan Alhamdulillah, mun je ziyara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ko ina?
A ba mu dai samu shiga Raula ba.
To ma na.
Insha Allah kuma shi ma muna fata in Allah ya da gobe za mu shiga in Allah ya so ya.
To masha Allah, wani irin albishir za ka yi wa 'yan uwa ko wani irin an ce albishir za ka yi wa 'yan uwa wanda ba su samu damar zuwa ba?
To albishirin ba zai iya kwatantuwa ba, amma irin farin cikin da na ji a raina kuma nake taya 'yan uwana farin ciki da Cewa mun ga wannan lokacin wanda muka ta fata muna guri Allah ya kawo mana, kuma mun gani, mun samu, mun zo.
Na. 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 Na'am. Eh. Na'am.
Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi abin da muka zo yi don Allah Ubangiji ya karɓa, ya baiwa na bayan mu dama su ma su samu.
Amin. Amin ya rabbi. To to masha Allah.
Allah ya taimake mu. Allah na gode sosai.
To masha Allah, muna godiya sosai. Yawa, na gode.
Allah ya taimaka.
Ya cikin mai cikakken sunanka?
Sanusi Rabi'u.
Malam Sunusi. To masha Allah, daga jihar Katsina?
Daga jihar Katsina.
To masha Allah, ga ka a garin Madina, wani irin farin ciki kake ciki?
Ina jin farin ciki wanda ban taɓa ji shi ba a rayuwata.
Masha Allah, wannan shine zuwanka na farko ne ko?
Wannan shine zuwa na farko.
Masha Allah, masha Allah. Ranar yaushe ka shigo?
A rana Juma'a na zo, ka ga yau muna Asabar, ya zama kwana ɗaya kenan da zuwa na.
Kwana ɗaya. Ka samu gabatar da ziyarce-ziyarce?
Eh, na samu wasu ziyarce-ziyarcen, amma akwai sauran wuraren da nake son ƙara ban iya zuwa ba.
Na'am, ka shiga Rauda?
A ban shiga Rauda ba, amma insha Allahu gobe ina da burin zan shige ta insha Allahu.
To masha Allah. A wani irin albishir za ka yi wa 'yan uwa wayanda ba su samu damar zuwa ba?
Wanda bai samu damar, zan mai albishir ɗin mai fatan alkhairi, kowa Allah ya kawo shi, duk wani mai buri Ubangiji Allah ya kawo shi garin nan.
Na'am. Na'am. Amin ya rabbi.
Gaskiya duk wanda ya zo garin nan burin shi ya cika, koma waye, in dai ɗa ne na musulmi.
Na'am. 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 To masha Allah, mun gode sosai. Alaikum baba, sannu baba. Ga ka a garin Madina, wani irin farin ciki kake ciki?
Yawa, yawa. Farin ciki, ina farin ciki na albarka.
Na albarka.
Eh, na sa muku albarka.
Na'am. Wace wannan shine Amin ya Allah.
Allah mai da mu gidajen mu lafiya.
Wannan shine zuwanka na farko ko ka taɓa zuwa?
Allah ka albarka. Eh?
Ka taɓa zuwa ko wannan ne zuwanka na farko?
A wannan ne farko.
Wannan ne farko? To baba, kana so ka ƙara dawa?
Wannan ne farko. Ina son ƙara dawowa.
Ka yi ziyara?
Allah albarka. Allah albarka.
Ka yi ziyara amma?
Alheri, Allah zama alheri. Allah albarka.
Amin ya Allah.
Allah biya ka.
Amin ya Allah.
Allah biya.
Amin ya Allah. Ka samu?
Allah jinkirta iyali.
Amin ya Allah baba.
Allah ba kowa.
Amin ya Allah baba.
Alheri, Allah ƙara alheri. Wani cuta kuma Allah ƙara cuta.
Amin ya Allah baba. Amin ya Allah. Amin.
Allah tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
Na gode, na gode.
Yawa.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
To masu kallonmu da sauraronmu, kun ji wato yadda mahajjata, musamman waɗanda suka isa zuwa ga ƙasa mai tsarki, musamman wanda suke a garin Madina a yanzu, suke bayyana farin cikinsu da kuma jin daɗinsu game da wato fatan alkhairi da suke ga waɗanda ba su samu damar halartar wato wannan ƙasa mai tsarki ba. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi bisa kyakkyawan fata da suke wa 'yan uwa da ba su riga sun samu damar tafiya ba. Su kuma da suka tafi, Allah ta'ala ya sa su yi karɓaɓɓiyar ibada, Allah ta'ala ya sa yadda suka je lafiya su dawo lafiya. Babu shakka wannan abun alkhairi ne mutum ya tsinci kanshi cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira kuma ya amsa kira. Kuma abin da zai ƙayatar da kai idan ka kalli fuskokin waɗannan maniyata na bana, wato sun biya kuɗi masu yawa, amma kuma kowa yana cike da shauƙi da farin ciki. Babu shakka wannan guri guri ne da yake tattare da sirri mai yawa, guri ne da yake tattare da albarka da babu wanda ya san irin yadda ake ji sai wanda ya je wajen. Allah ta'ala ya ba mu ikon zuwa ya kuma maimaita mana. Kai tsaye insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na tarayyar Najeriya da suke can ƙasa mai tsarki, wanda kuma wato za mu tattauna tare da shi kai tsaye a cikin wato wannan shiri game da ladubba na ziyara a musamman a garin Madina, wato Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada. Za mu kasance tare da shi insha Allah ta'ala kai tsaye a daidai wannan lokaci. Dakta, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, ga ku a ƙasa mai tsarki kuma a garin Madina, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Wane irin yanayi za ka kwatanta yanayin hada-hada da zirga-zirgar maniyyata a garin Madina a daidai wannan lokaci?
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi tayyibin al-athhar, amma ba'd. Gaskiya na daɗe shekaru da nake zuwa nan ban ga alhazai suna cikin irin yanayin wannan walwalar ba da na gani bana.
Na'am.
Wanda mutumin da ya aikin hajji iri na kusan shekara 28 ko da tara, mun ga canje-canje iri-iri a gudanar da aikin hajji.
Na'am.
Amma kusan zaka ce yanzu Alhaji ba da wata damuwa yanzu, illa kawai ibadar da suke gaban shi zai yi ta cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
Gaskiya kusan na shigo Madina ne yau da wurin asuba.
Na'am.
Amma kai kawo da na yi a cikin harami da unguwanni inda alhazanmu suke zaune, da irin gidajen da suke zaune, da irin kwanciyar hankalin da suke yi, wallahi shi kan shi ya isa ya sa ka ƙara samun nutsuwa, ka gane cewa lallai musulunci yana ɗaukaka, kuma mutane suna gudanar da ibadarsu a cikin garin Madina. Kuma abin sha'awa, duk wuraren da ya kamata a yi ibadar za ka samu an yi tsari yanda za ka samu isar da wannan gudanar da wannan ibadar taka cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da ƙaunar juna, ba faɗa, ba turereniya, ba wani abu, kowa yana ƙaunar kowa.
Na'am.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya maimaita mana. Dakta, game da wato ziyarar garin Madina, wane irin wato ladubba ake buƙata ga maniyaci wanda ya sauka a garin Madina?
Amin ya Rabb. Na'am ya Shek.
Me da me ake buƙata a gare shi ya gudanar a cikin garin Madina?
To gaskiyar magana shine garin Madina wato wasu abubuwa guda biyu wanda su kawai sun isa su sa ka samu buƙatar ladubba da natsuwa. Kasancewar wannan gari ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu kuma kasancewar Allah sallallahu alaihi wasallam a nan kabarin sa yake. Sannan na uku, wannan gari a nan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ana buƙatar idan ka shigo garin Madina ka kasance wato cikin ladabi da nutsuwa da rashin ɗaga murya. Domin ɗaga murya ma a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar kana ɗaga murya ne a lokacin da yake raye. Domin Allah maɗaukakin sarki ya yi kakkausan zance akan mutanen da suke ɗaukaka muryarsu akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa.
Inda Rasulullah.
Sifa ce ta tsoron Allah ma a ga kana magana cikin nutsuwa da sassautawa, musamman idan kana cikin garin Madina, musamman a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman idan ka je wato wurin da za ka kai ziyara kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ita garin Madina, ko kuma in ce shi garin Madina a yanzu, kamar yadda ƴan uwa suka sani, za ka ga yanzu musamman yadda daular Saudiya ta ba da dama yanzu na mutane za su iya zuwa ko ina ba wani hani.
Na'am.
To akwai wuraren ziyara za a gan su ba iyaka yanzu. Kuma masu mota suna nan a cikin gari yanzu haka nan da zan fita ƙofa za a gan su. Sun jera motoci suna cewa za su kai su ziyara ziyara. To kaga alhamdulillah mafi yawan alhazanmu na Najeriya tun a gida an nuna musu ladubba, ina ne wurin da wato ainihin shari'a ta yadda mutum ya je yin ziyara. Duka abubuwan nan wurin ziyarar nan wurare ne guda huɗu. Shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Baqi al-Gharqad shine makabartar mutanen Madina, da kuma Baqi masallacin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a nan ne duk mutumin da ya kai ziyara wannan masallaci yana da ladan mai umra.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai shuhada a Uhud, wato inda aka yi yaƙin Uhud, wanda a nan ne aka kashe sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su 70, wanda suna nan kabarin su yana nan a wannan wuri.
Na'am.
Idan ka je wanda ana kabarin Sayyidu Shuhada, wato inda aka Sayyidina Hamza da sauran sahabbai abokan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yaƙin Uhud sakamakon saba wani umarni da sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka alhazai suna fuskantar matsaloli da za a ga an ɗibe su ana tafiya da su wasu wurare. Rijiyar shekara a jiya ma mun iso ma wani yake cewa ai ga wani ya zo ya ɗauke su ya ce zai kai su gonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni da na zauna a garin Madina ban taɓa sanin cewa ga wata gona a ce wata manzon Allah ya ce. To saboda haka wannan abubuwa yana ɗaya daga cikin laduba ne, sai dai ban san ko menene za ka sake tambaya ba akan ƙara faɗaɗawa akan wannan ladduba da kake buƙata.
So. Na'am. Na'am, akramakallah. To bari mu dawo zuwa ga wato gaba da ka ambata ta ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ya yi takakka ya kuma samu damar isa zuwa ga masallaci, Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ladubba ko kuma abubuwa da ake buƙatar ya gabatar na ibada?
Farko, idan ka je za ka shiga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai addu'a da za ka shiga da kafar dama. To bismillahi al-azim al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma iftah li abwaab rahmatika. Wannan kuma addu'a ana faɗan ta a sauran masallatai, ba wai wannan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bayan ka shiga masallacin, to ba za ka zauna ba, za ka yi raka'a guda biyu nafila. Kuma wannan umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi a lokacin da mutum ya shiga masallaci. Idan mutum ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli raka'atayn, wato tahiyatul masjid. Sannan idan mutum ya dan lokacin sallar farilla ne, zai shiga, zai je wato aikin sallar farilla. To idan akwai dama, zai je ya shiga rauba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, take yake cewa Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana wato da mimbarina akwai wani dausayin aljanna a wurin. To saboda haka yanzu ma an yi dokoki ba irin da ba. Yanzu dole ma idan zaka shiga rauda din sai an yi maka bukin. Yanzu bari wanda nake maka ma ni nan na ba da mutanen suna wajen mutum 12 wanda za a mana bukin na shiga raudar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gobe insha Allah ta'ala. Saboda haka idan mutum ya samu dama zai bi. Sannan kuma idan mutum ya shiga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai bi ta gaban wato ainihin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake cewa shabbaki. Mutanenmu na ƙasar Hausa idan ka ce shabbaki sun fi ganewa. Wato ɗaki ne, wato gida ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda annaba idan suka bar duniya, to ana binne su ne a inda suka mutu, ba a ɗauke su. Saboda haka a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗakin na Aisha ya rasu, a nan kuma aka bar shi. Sai na Abubakar yana wurin kuma a binne da binne. Idan mutum ya samu zuwa, zai bi ta gaban kabarin ya ce assalamu alaika ya rasulullah, sannan assalamu alaika ya Abubakar, assalamu alaika ya Umar. Kai addu'o'i, fuskanci alƙibla, kai addu'o'i makanka da al'ummar musulmi akan wato ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya maka da kuma buƙatunka da kake da su a wurin Allah. Ba za ka roƙa abin da ya kamata ka roƙi Allah, ka roƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne ya da addini ko haka ya tsara. To wannan shi ne dai duba da za ka yi na abin da ya shafi shiga. In za ka shiga, ga addu'o'in da za ka yi. Za ka yi tahiyatul masjid, sannan za ka shiga rauda idan ka samu dama, sannan za ka je ka yi gaisuwa a wato kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka fita. Sai shi ne a taƙaice abin da ake buƙata alhaji. Lalle kuma za a ga suna ba sa zuwa suna cika sahu. Yana daga cikin wajibcin wato sallah a kowane masallaci, musamman a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a ga mutane ga sahu can inda ya tsaya, amma sai ga alhazai sun je can baya suna sallah. Wannan ban kuskure ne. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala tasufuna kama tasuffu mala'ika rabbiha. Ya ku mutane, ya ku shin ba za ku yi sahu yanda mala'iku suke yin sahu a gaban ubangijinsu ba? Suka ce yaya mala'iku suke sahu a wurin ubangijinsu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake suna cika sahun farko ne, sannan su biye shi da na baya, suna cika na baya, su cika su cika, haka suke yi. Saboda haka wajibi ne mutum ya lura da wannan abubuwan na ladabi da nutsuwa da girmama wannan wuri da ya shi ɗauke wato abin da ya shafi dabba na ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. Akwai wato wuri da ake ziyarta, Baqi'a kenan, inda wato ake buƙatar wataƙila ana kwadaitar da maniyyata su shiga zuwa ga wannan wuri. Me da me ake buƙatar wanda ya ziyarci Baqi' ya gudanar?
Na'am, wato ita a mutane ba su gane ba, ita wannan makabarta kiranta Baqi al-Gharqad. Asalin sunanta kenan duk kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, nan ne makabartan mutanen Madina. Wato gharqad wata irin kaya ce hakan nan da take a wurin a wannan lokaci, sai ake kiranta da Baqi al-Gharqad. To kuma wuce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya mutu aka binne shi a wani yana ƙarƙashin ceton Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma babu sahabban manzon Allah wurin. Amma yanzu kamar da malaman tarihi suka ce, ba za ka iya cewa wai za ga an kake wasu kaburbura na cewa wannan kabarin na Aisha, wannan ba gaskiya ba ne. Babu wani da yake ce maka takamaimai ga kabarin wannan shine na wani, wannan shine wani. Saboda zamani ya bi, wani lokaci ma an shafe kaburburan ya zama fili, a zo a sake tattarawa a ce haka dai. Amma dai ka'ida ne duk lokacin da mutum ya zo zai shiga kabarin, wato sunna shine tun yana ɗaya daga cikin wuraren da aka yarda a je a ziyarta a garin Madina, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyartar mu'minai a wurin. Idan mutum ya shiga makabartar, zai yi addu'a kamar yadda yake yi a kowane kabari. Musamman misali, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar. Akwai addu'o'i da yawa da wato ainihi sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ingantattun hadisai. Duk wanda ka ɗauka kai daga ciki, to ya halatta kai wannan, ka ɗaga hannu kuma ka kunsa addu'a, ka yi kanka addu'a, ka roƙar wa kanka cikawa da imani, sannan ka fito. Ba wani abu da ake yi. Wasu za su ce ka sayi alkama ka je ka zuba, wasu za su ce ka roƙe su su maka wani abu. To ba abin da wani mamaci zai iya maka. Shi ne yake da buƙatar ka wanda yake kwance a kabarin, amma kai ba kai da buƙatar shi. Saboda ya riga ya ba zai iya maka komai ba. To babu shakka ko akwai sahabban manzon a wurin, akwai mutanen kirki a wurin, kuma ya tabbata duk mutumin da aka binne shi a wannan makabarta yana da cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan ka ga yana cikin garin Madina wanda Dajjal ba zai shiga wannan gari ba, kamar nusus shar'iyya sahiha. Na'am.
To akramakallah, a ƙarshe wane kira za ka yi wa maniyata waɗanda tuni suna ƙasa mai tsarki da wanda watakila suka koma zuwa ga waɗanda suka tafi zuwa ga garin Makka da waɗanda ma watakila suke da niyyar ziyartar waɗannan wurare masu alfarma, musamman game da irin ƙudurce-ƙudurce da ake yi waɗanda suke marasa tushe ko marasa amfani, domin dai a gudu a kuma tsira da aƙida da kuma addini ba tare da an samu gurɓatuwar ibada ko kuma gurɓacewar addini ba?
Wato babban kiran da nake yi wa alhazai, alhazanmu na Najeriya da na duniya, babu babbar asara, babu babbar wato tozarta irin ka zo wannan tafiya mai albarka, wannan addu'a a tafiya da ake samun shiga aljanna, ya zama ka koma gida ba tare da ka samu na wannan ibada ba. Na farko, ka yi ikhlas. Ibadar da ka zo yi, ka biya miliyan 8 ko an biya maka, ka zo ka yi wannan wahala, amma ka koma gida babu ladan, ka yi ne don riya, don a ce ka zo haji, wallahi ka yi babbar asara.
Gaskiya ne.
Amma idan ka sa ikhlasi a zuciyarka kai don Allah, to wannan kuma ka yi nasara babba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine ka yi aikin naka babu mutaba, ba ka yi shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba. Kuma yana rubuce. Zan ba mu misali guda ɗaya mu gane illar. Wani lokaci na samu wani alaji yana wani wuri yana wasu karance-karancen abubuwa. Na ce masa, malam, wannan abin ba haka ba ne. Sai ce mun, ai to ayoyi yake karantawa, ai Qur'ani yake karantawa. Na ce mishi, to bari in baka misali. Na ce masa, yanzu zan nuna maka yadda ake sallah asubahi. Sai ce nuna mishi. Da na tada kabbara, da na yi ikama, bayan na yi ikama zan yi kabbara, sai na ce la ilaha illallah. Sai ce, ah, malam, ba kai daidai ba. Na ce me? Sai ce ai za a tada sallah cewa ake Allahu akbar. Na ce a'a. Na ce ai la ilaha illallah babu kalmar da ta kai ta daraja a cikin addini.
Gaskiya ne.
Babu wata kalma da ta kai la ilaha illallah. Saboda haka ya zaka ce mun kan ce la ilaha illallah a nan? Sai ce to ai ba haka ake faɗa ba. Idan za a shiga sallah ce ake Allahu akbar. Sai to kaga kenan a nan ba la ilaha ba. Na sake buga mai misali, na ce to yanzu mu ɗauka na yi sallar na kai ƙarshe. Idan na yi tahiyya, bari ake sha za a yi tahiyya, ya ce bari nuna masa. Sai na ce masa Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. A'a malam, ai ba haka ake faɗa ba. Na ce a'a, a ba ka son annabi. Na ce mishi ba ka son annabi, kai kin annabi kake. Ya ce a'a ba, ya ce a wurin cewa ake assalamu alaikum, ba manzon Allah yake faɗa a wurin ba. Sai abin ya kama hankalin shi. Na ce to shi musulunci Kada ka zo in ce maka kar ka ce la ilaha illallah a nan, ka ce mun aini ba na son Allah. Ko in ce ma kar ka ce Muhammadu Rasulullah a nan wurin, ka ce mun ba na son manzon Allah. Saboda a wurin fita daga sallah ba cewa ake Muhammadu Rasulullah ba.
Gaskiya ne.
Cewa ake yi assalamu alaikum. To haka addini yake, haka aikin haji yake.
Na'am.
Idan ka je aka baka wasu addu'o'i, wasu abubuwa da ba su tabbata ba wurin aikin hajjinka da umararka, ka je kai kana kafa hujja, ai akwai su a Qur'ani, ai akwai su hadisi da sauransu.
Na'am.
Kamar misali ne, zan baka misali na ƙarshe.
Na'am.
Akwai mutumin da na samu ya sa wa yarsa to hudama. Don Allah ka san hudama dai a cikin Alƙur'ani yake ko?
Haka.
Wa ma adraka mal hutama.
Ƙwarai da gaske.
Amma menene al hutama?
Ba ma'anar ba mai kyau ba ce. Wuta ce.
Ba mai kyau bace ma'anar. Amma mu shi ai yar shi a ci sunanta.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Yace sunan yarsa al hutama. Suka yi da shi a dangi da kyar aka sa ya canza suna.
Subhanallah.
To saboda haka abin da nake kiran alhazai gare shi shine, kada mutum a bashi abin da tabbatar bayan yayi ikhlasi, yayi don Allah, sannan sai mutaba'a.
Na'am.
Me mutaba'a? Dole in kai aikin irin aikin hajjin don Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma za ka iya yin aiki ba yanda ya ce ba, ka zo ka kashe kuɗinka, ka koma gida ba lada. Sai Allah ya kiyaye mu.
Gaskiya. Amin. Amin.
Allah ya kiyaye mu daga wannan. Saboda wannan shine kiran da nake a zan mu yi dai ikhlasi don Allah, kuma su yi mutaba'a, su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda ya aikin hajji, kar su kara kar su rage.
Ƙwarai.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai, akramakallah, Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada, wanda ya kasance tare da mu kai tsaye daga ƙasa mai tsarki.
Na'am.
Muna fatan mahajjatanmu da ke shirye-shiryen gabatar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki za su amfana da wannan tunatarwa da kuma jawabi na ilimi da malam ya gabatar.
Na'am. Insha
Hakanan waɗanda ke da niyyar nan gaba idan Allah ya hore musu, su muna fatan sun ilmantu kuma sun amfana domin a samu wato yin addini yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Akramakallah, muna ƙara jaddada godiya gare ku tare da fatan za a ci gaba da sauke nauyi da kuma shagulgula da gabatar da ibada cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Za mu haɗu a wurare daban-daban insha Allah a Muzdalifa, insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya saka alkhairi. To muna fata alkhairi gare ku insha Allah. Sai mun ƙara haɗuwa insha Allah.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu da sauran mu, yadda ta wakana kenan tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na tarayyar Najeriya, Sheikh Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada, wanda malam a cikin jawabansa ya yi nuni ƙwarai da gaske wajen irin yadda wato mahajjata ke cikin hali na walwala da jin daɗi a tsawon lokaci, kamar yadda malam ya da shaida da ya ɗauka yana gabatar da ibadar aikin haji, bai taɓa samun kanshi a yanayi mai daɗi yanayin yadda ya ga mahajjata ke cikin walwala ba kamar ita wannan shekara. Babu shakka wannan abun ayaba ne musamman ga wato hukumar kula da jin daɗin alhazai ta tarayyar Najeriya, wato NAHCON, da kuma wato ita kanta hukumar kula da walwala na bakin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ke kula da mahajjata a ƙasa mai tsarki. Kullum ƙoƙari da ake yi shine yaya za a samar da yanayi da wato aiki wanda zai ba da gudunmawa wajen kyautata rayuwa da kuma gudanarwar ayyukansu mahajjata. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Kamar yadda wato muka yi bayani a cikin wannan shiri namu na wato Labbaika, akwai shirye-shirye mabambanta a cikinsa, wanda alhamdulillah mun ji bayani daga mahajjatanmu waɗanda suka isa zuwa ga ƙasa mai tsarki, musamman waɗanda ke garin Madina a yanzu, musamman mahajjatanmu na Katsina. Haka nan kuma mun ji jawabi daga babban malaminmu Sheikh Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada. Yanzu kuma za mu tafi mu dan shakata hutun rabin zango kafin daga bisani mu zo mu daura insha Allah ta'ala, da fatan za ku dakace mu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga shaƙatawa da wannan ƙayatacciyar waƙa ta Malam Abubakar Kantama na kowa, wanda ya gabatar da ita musamman game da aikin hajji. Kamar da kuka ji, ita wannan waƙa waƙa ce wacce take ɗauke da ilimi na yadda ya kamata mahajjaci ya gudanar da aikinsa, tare da fatan alkhairi ga shi mahajjacin, kamar yadda yake faɗi, a yi aiki lafiya, a yau ziyara, a dawo lafiya mahajjata. A aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunai na addinin Musulunci. Hakanan wato ziyarce-ziyarce wurare masu alfarma abu ne wanda yake ana buƙata daga mahajjata ko waɗanda suka tafi zuwa ga umara, domin zuwa wurare waɗanda aka ƙididdige domin yin ziyara a cikinsu, don mutum ya riski lada da tagomashi da wato a ziyartar wuraren ke tattare da shi. Kuma mun ji bayani daga Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada game da wato irin gwaggwaɓar lada da yake tattare da wato ziyartar wasu wurare, waɗanda muhimman wurare da ake ziyarta a garin Madina, kamar yadda ya ambata, wurare ne guda huɗu. Ciki akwai masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sallah a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da girman lada da babu wani wuri da yake da daraja da mutum zai yi sallah ya samu lada a wurin irin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai masallacin harami, wato masallacin Makka, wanda shi ma sallah a iyakoki ko a cikin haramin Makka yana ɗaya daga cikin wurare masu alfarma da sallah a ciki ladanta gwaggwaɓar lada ne da ba shi da wato daidaito da sallah a wasu wurare na daban kuma bayansu. So saboda haka dai ibadar aikin hajji ibada ce da take buƙatar mutum ya yi ta bisa ilimi, ya yi ta kuma bisa yadda ta cancanta, bisa koyarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya samu cikakken ladansa. Ibadar aikin hajji daidai take da sallah da muke yi a rana guda biyar, wanda idan dai mutum bai yi sallan nan yadda ya kamata ba, yadda ya cancanta ba, to babu shakka ba zai samu ladan wannan sallar ba, sai ya yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To haka nan shi ma aikin hajji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, khudhu anni manasikakum, ma'ana ku riƙi yanayin aikin hajjinku daga gare ni, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka malamai sun yi jawabai da dama wajen ilmantar da mutane yadda ya kamata su gudanar da aikin hajji. Hakanan dan uwa Malam Abubakar Kantama Alkantamawi shi ma ya gabatar da tashi gudunmawar a cikin waƙe mai tasiri da ma'ana, wanda yake yin nuni akan yadda ya kamata wato mahajjata su gudanar da aikinsu na aikin hajji. Ba waƙe ba ne ba kawai, a'a, wa ita waƙar ita kanta makaranta ce da za ta ba mutum dama ya fahimci yadda ya kamata ya gudanar da aikinsa na hajji cikin nasara. To za mu ƙara lekawa zuwa ga ƙasa mai tsarki domin jin wato jawabi daga wakilinmu da ke can, wato Malam Muhammad Sunusi. Insha Allah ta'ala za mu fara ji daga gare shi kai tsaye. Malam Muhammad Sunusi, barka da kasancewa tare da mu.
Wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Masha Allah, alhamdulillah. Malam Muhammad Sunusi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
To, Masha Allah, yau muna rana ta biyu a watan Zulhijja, kuma har ya zuwa yanzu mahajjata na sauka a ƙasa mai tsarki, musamman waɗanda ke shigowa daga tarayyar Najeriya.
ga mu a garin Madina.
Ya zuwa yanzu a iya cewa jihohi nawa ne suka iya sauka zuwa ga ƙasa mai tsarki idan ana iya ƙididdigewa?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye a namu na Madina, kai tsaye a tambayar da kai muni, zan iya ce ma a yanzu akalla a faɗin jihohin da muke da su a ƙasa Najeriya, babu wata jiha jin da ba a samu alhaji wanda ya iso wannan ƙasa mai tsarki ba. Sai za a iya cewa akwai jihohi waɗanda sun gama a jigilar alhazansu zuwa kawo yanzu haka. Akwai kuma waɗanda suke da sauran alhazai waɗanda ba su ƙarasa zuwa wannan ƙasa mai tsarki ba.
To masha Allah, daga wato a cikin 'yan kwanakin nan, ko in ce zuwa yau, Kana iya ƙididdige mana adadin jihohin da suka sauka a garin Madina?
Na'am, eh, kamar yadda nake kalla a yau kuma a rahotannin da muke samu, akalla akwai jihohi kusan jihohi uku zuwa huɗu.
Na'am, Malam Muhammad Sunusi, muryarka tana ɗan yin baya. Za mu so ka.
Na'am, kana ji na yanzu?
Eh, muryar dai har yanzu tana ƙasa. Na'am.
Na'am, kana ji na, kana tare da ni yanzu?
Na'am.
Na'am, na ce akalla akwai jihohi da dama wa'inda alhamdulillah a halin yanzu sun samu shigowa ƙasa mai tsarki, wanda daga cikin jihohin da kamar za mu iya cewa suke ɗan koma baya a ɓangaren jigilar alhazai a wannan lokaci, za mu iya cewa ba su fi jihohi guda biyu ba, wa'inda akalla zuwa yanzu ba su gama jigilar alhazai zuwa wannan lokaci ba. Daga ciki akwai jihar Kano, sai kuma jihar Zamfara, wa'inda su ma ana sa rai daga yau zuwa gobe ake sa ran insha Allah za su gama jigilar alhazansu zuwa wannan ƙasa ta Saudi Arabia.
To masha Allah, Malam Muhammad Sunusi, duba da cewa mahajjata na ta sauka zuwa ga ita ƙasa mai tsarki, kuma wato yanayin yadda suke sauka a garin Madina da kuma yadda suke gabatar da ziyarce-ziyarcensu a cikin wannan gari na Madina yana ci gaba da gudana. Shin akwai wasu nasarori da za a iya ambata ko watakila wasu matsaloli da mahajjata ke fuskanta zuwa yanzu?
Na'am, kamar yadda muke gani a wannan gari na Madina, zuwa yanzu gaskiya babu wani abu da zamu ce sai dai a gode wa Allah. Kusan duk wata matsala da ake ganin za a iya fuskanta daga alhazai ba a same ta ba a wannan lokaci. Kuma alhamdulillahi kullum ana samun nasara da kuma ci gaba, musamman ɓangaren yadda ake gabatar da jigilar alhazai daga Najeriya zuwa wannan ƙasa mai tsarki, da kuma yadda alhazai suke rayuwarsu a cikin garin Madina, da kuma yadda ake jigilar alhazai daga garin Madina zuwa garin Makka, wanda za mu iya cewa a halin yanzu akalla akwai mutum sama da 30,000 wanda suka bar birnin Madina suke zuwa garin Makka, wanda akalla a yanzu akwai maniyyata daga ƙasar Najeriya akalla mutum 5,000 wa'inda suke wannan gari na Madina. Yayin da kuma idan muka duba akalla jimillar alhazai a cikin mutum 40,250 wa'inda su ne maniyyata daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, akalla sama da mutum 30,000 suna wannan ƙasa tamu ta wannan ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia. Wasu kamar yadda na faɗa sama da mutum 30,000 sun haura zuwa garin Makka, yayin da muke tare da mutum 5,000 a wannan gari na Madina a daidai wannan lokaci, yayin da akalla jirage guda 90 ne suke jigilar alhazai daga zuwa yanzu kenan, wanda suke jigilar alhazai akalla jirage guda 90 ne suka samu damar jigilar alhazai daga ƙasa Najeriya zuwa wannan ƙasa ta wannan gari na Madina a daidai wannan lokaci.
Na'am. To, Malam Muhammad Sunusi, duba da cewa ka taɓo batun jigilar mahajjata daga garin Madina zuwa ga garin Makka, shin yaya yanayin yadda tsare-tsaren jigilar yake? Wanda ya gama wato ziyararsa da wasu ko yake tafiya, ko dai akwai wani adadin kwanaki, duba da cewa mahajjatan suna zuwa ne kamar group group, jama'a jama'a? Shin wani kwanaki ake ware musu sannan a ɗebe su lokaci guda a kai su, ko kuwa dai suna tafiya ne kowa yadda ya ga dama?
A'a, ina wannan tsarin kamar yadda kai magana, tsari ne wanda ake tafiyar da shi a tsare. Kuma kowane alhaji idan ya shigo wannan gari na Madina, akalla yana ɗaukar akalla kwana 3 zuwa 4 a wannan gari na Madina kafin a zo a sanar da rubutattun ko a yi list na mahajjatan da suka samu shigowa wannan gari suka gabatar da wannan kwanakin, sannan a kawo motoci a shirya su a ɗibe su zuwa garin Makka. Ana tsarawa ne sannan kuma a gabatar da a ba da tabbatar da cewar an tafi da cikin tsari da kuma shiri na musamman wanda hukumar alhazai ta ƙasa ta yi insha Allah. Sannan kuma dukkanin alhazanmu a kafin su bar wannan ƙasa ta Madina, ce gari na Madina, suna gabatar da ziyarce-ziyarce da suke yi kamar yadda ake kalla. Kowanne mahajjaci yakan samu ya ziyarci inda aka ware domin a gabatar da ziyara a cikin wannan gari na Madina kafin ya bar garin Makka. Sai dai akwai ɓangare guda wanda a wani lokacin akan ɗan samu ishu na wasu daga cikin maniyyata sukan yi korafi a kai, shine ɓangaren abin da ya shafi shiga rauda, wanda da yawa daga cikin maniyyata suna magana akan cewar booking ake yi, Wani kuma in bai samu damar yin wannan booking din ba, ba a bari a shiga har sai ya samu wannan izini a na wannan booking din, sannan yakan samu damar shiga ita rauda insha Allah.
Kenan dai kusan da zarar maniyyata sun gama adadin kwanakin da ya kamata kuma sun gabatar da abin da ya kamata su gabatar a Madina, ake ɗaukar su ana wucewa da su zuwa garin Makka.
Na'am, kai tsaye abin da yake faruwa kenan, da sun gama gabatar da ziyarce-ziyarcensu da kuma kwanakin da hukuma ta ɗaukar musu su yi a garin Madina, akan zo da motoci har masaukansu a ɗebe su domin a tafi da su zuwa garin Makka. Wannan shine abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci.
To game da abin da ya shafi kula da walwalar mahajjata, musamman ɓangaren masauki da sauran al'amura da suka shafi ciyarwa, kula da lafiya da kuma wayar musu da kai a addinance, shin dukkanin waɗannan abubuwa suna gudana yadda ya kamata?
Na'am, Malam Muhammad, kamar yadda kai magana ɓangaren abin da ya shafi gudanar da ibada, wayar da kansu da karantar da su. Alhamdulillah, malamanmu suna gudanar da wannan abin 100%, wanda a koda yaushe za ka iski gidajen mahajjata da dama. Malamai daga ƙasa Najeriya sukan ziyarci gidajensu da masaukansu domin a zauna a shirya musu lakta ta musamman domin ƙara wayar da su da kuma ƙara ilmantar da su akan abin da ya shafi wannan aiki na wannan ibada ta hajji. Sai kuma batun da kai akan ɓangaren abin da ya shafi abinci da lafiya da sauran abubuwa. Alhamdulillahi, duk wani Alhaji da kai gida da shi kai tsaye yakan yi ba ko ya magana, maganar da zai yi yabo yake yi akan abin da yake na ɓangaren abinci. Za ga Alhaji ya samu abinci da safe da rana da daddare, kuma abinci ne mai kyau da lemo da nama, kaza da sauran abubuwa. Alhamdulillahi, wannan ɓangaren babu abin da za mu ce sai dai godiya ga hukumar alhazai ta ƙasa. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi lafiya, nan ma an tanadi likitoci na musamman domin kula da jinyar mahajjata da mahajjata baki ɗaya a daidai wannan lokaci a garin Madina.
Na'am. To batun kuma abin da ya shafi su dai maniyatan, musamman a ɓangaren wato zirga-zirga, musamman lokaci na rana. Shin yanayi na garin Madina, duba da cewa yanayi ne na zafi da sauransu, hakan baya haifar musu da matsala ko sanya musu wani yanayi, suna iya gudanar da komai nasu a dai a kowane irin lokaci?
Na'am, ai Malam Muhammad, idan ka zo wannan gari in ka ga yadda maniyyata mahajjata suke gudanar da ibada, abin zai baka mamaki. Duba da ana zafi ga kuma ana, amma za ka ga alhamdulillah maniyyata suna ƙoƙari cincirundu. Wani lokacin za ka je ga masallaci a cike, a maniyyata tun kafin lokacin sallah sun je sun cika masallaci. Wasu kuma za ka ga dattijai da masu rauni wanda za ka ga kamar ba za su iya yi ba, amma cikin ikon Allah za ka gan su wasu suna tafiya a hankali, daga sun samu dama ta tattaki duk da ana wannan ranar sun shiga cikin masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gabatar da ibadodinsu, wanda har yanzu ba a samu wannan dama irin wannan ba. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi wani lokacin mahajjaci yakan rasa masauki ko yakan rasa a ƴan uwan. Alhamdulillah, an ga an kirkiri abubuwa, hanyoyi da dama wanda za a iya taimakawa mahajjaci ko da ya rasa masauki, akan ba su kati wanda sukan sa aljihunan su, wanda ko da ina mutum yake idan ya ɗauko wannan katin ya mika, insha Allah duk wanda ya samu zai karɓa kuma zai jagorance shi har zuwa masaukinsa bi iznillah.
To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Sunusi da kasancewarka tare da mu, kuma muna fatan insha Allah ta'ala za a ci gaba da kawo mana rahoto game da yadda al'amura suke gudana a cikin shirye-shiryenmu da za su ci gaba da gudana na Labbaika. Mun gode sosai.
Insha Allah. To na gode sosai Malam Muhammad. Na gode.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, wakilinmu kenan daga ƙasa mai tsarki, wato Malam Muhammad Sunusi, wanda muka tattauna tare da shi game da wato yadda abubuwa ke gudana a cikin wato garin Madina da ma yadda jigilar mahajjata ke gudana tun daga kawo su daga tarayyar Najeriya da kuma ɗaukar su bayan kammala ziyarce-ziyarce da abubuwan da ya kamata a garin Madina zuwa ga garin Makka domin shiryawa don tunkarar don gabatar da umra da kuma wato shiri don gabatar da aikin hajji, wanda kamar yadda muka sani aikin hajji yana gudana ne a garin Makka. Muna fatan Allah ta'ala ya amsa wa mahajjatanmu ibadunsu, ya biya musu dukkanin bukatunsu. Allah ta'ala ya dawo mana da su lafiya kamar yadda suka je lafiya. So masu kallonmu da sauranmu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan shiri namu da yake gudana kai tsaye na Labbaika, har wa yau har ya zuwa yanzu a iya cewa dukkanin al'amura suna gudana yadda ya kamata, kuma ya zuwa yanzu babu wani abu wanda za a ce ƙalubale ne a cikin yanayin yadda al'amura ke gudana na wato harkar jigilar mahajjata tun daga nan tarayyar Najeriya, da kuma yadda mahajjatan ke gabatar da wato ayyukansu a cikin wato ita ƙasa mai tsarki. Babu shakka wannan babban nasara ce ga wato mahajjatan namu, ganin cewa komai yana gudana cikin yanayi da yake mafi dacewa. Kada a manta, yau muna rana ta biyu a cikin wato wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja, wanda kamar yadda muke yawan nanatawa kuma kamar yadda malamai ke yawan faɗa, suna daga cikin kwanaki mafiya tsada, kwanaki mafiya alkhairi da ake buƙatar mutane su zage damtse, su ɗaura ɗamara, su mai da hankali wajen ibadar Allah subhanahu wa ta'ala, ibada kala-kala, musamman azumi da sauran al'amura da suka shafi karatun Alkur'ani, ambaton Allah, da kyauta, sadaka, sanya farin ciki a zukatan bayan Allah, da sauran ibadu waɗanda za su sa bawa ya samu yarda a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mu manta, aiki a cikin waɗannan kwanaki sun fi soyuwa, ayyuka na alkhairi a wannan kwanaki sun fi soyuwa ga a wurin Allah tabaraka wa ta'ala fiye da wato sauran kwanaki da muke da su a cikin shekara. Duba da yanayin lokaci, za mu tsallaka kai tsaye zuwa ga wakilinmu daga nan tarayyar Najeriya, wato Suleiman Mustapha Golo, domin jin labaran namu na yau game da aikin hajji kafin mu kai ga karkare shirin insha Allah ta'ala. Malam Mustapha Suleiman, idan ka shirya, gare ka.
الحمد ولك لبيك.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, ɗauke da takaitattun labarun aikin hajjin bana. Hukumar kula da alhazan Najeriya NAHCON na ci gaba da samun gagarumin ci gaba a ayyukan hajjin 2026 da ake gudanarwa a Makka, tare da rahotannin inganta fannin masauki, ciyarwa, kula da lafiya, sufuri da jin daɗin mahajjata baki ɗaya. Hukumar ta kuma bayyana cewa an baiwa mahajjata da yawa katukan Nusuk, babban abin buƙata na tantancewa da kuma shiga aikin hajjin wannan shekara. Hukumar ta lura da cewa ayyukan ciyarwa sun inganta sosai idan aka kwatanta da ayyukan da aka yi a baya, yayin da kuma samar da ayyukan kiwon lafiya ke ci gaba da yin tasiri a duk tsawon yin aikin. An samu haɗin kai musamman wajen sufurin mahajjatan cikin ƙasa mai tsarki, wanda ke tafiya da mahajjatan cikin sauƙi tsakanin wuraren da aka keɓe. An ce hukumomin Saudiya sun yaba wa tawagar Najeriya saboda matakin daidaitawa, tsari da kuma mayar da martani cikin gaggawa da kan ƙalubalen aikin da ake ci gaba da yi. Masu lura sun ce ci gaban da aka samu na nuna cikar sabbin alƙawuran NAHCON na inganta aiki da tabbatar da jin daɗin mahajjatan Najeriya. Shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da jama'a na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi a hajjin 2026, Alhaji Shehu Yahaya Jalam, ya rasu a Makka, Saudiya, bayan gajeriyar rashin lafiya. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi ta sanar da rasuwar a jiya. A ruwaito cewa Jalam ya rasu a asibitin Al-Nur da ke Makka a daren Asabar bayan gajeriyar rashin lafiya. Marigayin ya taka muhimmiyar rawa wajen tsara matsugunan alhazan jihar ta Bauchi, ya kuma yi aiki a matsayin sakataren kwamitin ciyarwa, inda ya tsara shirye-shiryen ciyar da mahajjata daga jihar. Tsohon daraktan ayyuka na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi kuma ɗaya daga cikin masu kula da ayyukan hajjin 2026, Alhaji Sabi'u Barau Ningi, shi ya tabbatar da wannan ci gaba. Ningi, wanda kuma shine sakataren dindindin a ofishin mataimakin gwamnan jihar Bauchi, ya ce marigayin ya fara ƙorafin rashin lafiya jim kaɗan bayan isowa daga Madina. A cewarsa, Jalam ya taɓa ziyartar wani asibiti a Madina, inda aka yi masa magani aka sallame shi, kafin nan ya ci gaba da ayyukansa na hukuma. Daga baya yanayin jikin nasa ya ƙara taɓarɓarewa, aka mayar da shi sashen kulawa mai zurfi a wani asibiti a Makka, inda daga nan Allah ya amshi abinsa.
Ya bayyana cewa mamacin yana da hannu sosai wajen rabon masauki ga mahajjata, jami'ai da mambobin tawagar. A cewarsa, "Mun rasa wani mutum mai himma wajen jajircewa wanda ya sadaukar da kansa wajen tabbatar da jin daɗin mahajjatan Bauchi." An kuma yi masa sallah a masallacin Harami a Makka. Allah ya gafarta masa, amin summa amin. Daga jihar Kaduna kuma, hukumar jin daɗin alhazan ta jihar KSPWA ta ce ta yi nasarar jigilar mahajjata 1,158 daga jihar zuwa Madina don aikin hajjin 2026. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Malam Ibrahim Makarfi, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Kaduna. Makarfi ya ce jirgin farko ya tashi a ranar 14 ga watan Mayun 2026 da ma'aikata 426, yayin da na biyu ya tashi ranar 15 ga watan Mayun 2026 da mahajjata 389, sannan jirgi na uku ya tashi a ranar 16 ga watan Mayun 2026 da mahajjata 343, kuma duk sun sauka lafiya a Madina. Wannan ya nuna irin jajircewar hukumar kula da alhazan jihar wajen jigilar mahajjata a jere. Makarfi ya ce Flynas Airlines shine kamfanin kula da jigilar kaya na hukuma don ayyukan hajjin 2026. Yana mai godewa mahajjata da masu ruwa da tsaki don saboda haɗin kai da suka bayar wurin haƙuri da suka nuna. Kuma ya sake nanata alƙawarin hukumar za ta tabbatar da an yi jigilar jiragen sama cikin sauƙi da nasara da dukkan mahajjatan jihar. Mataimakin sarkin Makka kuma mataimakin shugaban kwamitin aikin hajji da umara, Yarima Sa'ud bin Mishal, ya gudanar da ziyarar aiki ranar Litinin domin tantance shirye-shiryen kayayyakin aiki da ake da su a wurare masu tsarki don karɓar mahajjata a shekara mai zuwa. Ziyarar ta fara ne da ziyartar wurin binciken ababen hawa na Shumaisi da ke kan titin Makka Jidda Expressway. Yarima Sa'ud ya saurari wani ɓangare game da wurin binciken ababen hawa wanda ya ƙunshi hanyoyi 16 da aka sanya sabbin kayan aiki na zamani. Hukumar haka kuma yana da ofisoshin gudanarwa da sintiri a manyan hanyoyi, wani gini da aka keɓe ga hukumomin gwamnati 10 da kuma masaukin ma'aikata. Wurin binciken yana sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa da kuma sauƙaƙe isowar mahajjata zuwa Makka a lokutan da ake fuskantar cunkoso. Daga bisani ya ziyarci wurare masu tsarki, ciki har da asibitin gaggawa da ke Mina sashe na biyu, wanda ya mamaye yanki mai faɗi murabba'in mita 5,300. Asibitin na da yalwar ɗaukar gadaje 200. Kazalika yana ɗaya daga cikin asibitoci masu sauri da aka kammala a duniya dangane da gini da aiki, kuma yana aiki da inganci a kowane lokaci. Daga ƙarshe, Yarima Saud ya ziyarci cibiyar kula da sa ido da kula da wurare masu tsarki don tabbatar da ayyukan da ba su da matsala da kuma hanzarta mayar da martani ga abubuwan da suka faru a filin. Yarima Sa'ud ya kammala rangadin nasa ne ta hanyar jagorantar taron kwamitin dindindin na Hajji da Umra a ofishin masarautar da ke Muzdalifa. Taron ya haɗa da sake duba tsare-tsaren ayyuka da hukumomi daban-daban, hanyoyin haɗa ayyuka don yi wa mahajjata hidima, shirye-shiryen wuraren ibada da ayyuka a wurare masu tsarki. Ƙarshen takaitattun labarin kenan kuka saurara tare da ni Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga sauraron labarai kai tsaye wanda wato ke da alaƙa da yanayin yadda al'amura ke gudana, musamman game da aikin hajjin bana, aikin hajjin shekarar 2026. Mun ji yadda ake samun nasarori musamman ɓangaren hukumar kula da jin daɗi da walwalar alhazai ta nan tarayyar Najeriya, wato NAHCON, wadda take iya ƙoƙari wajen ganin cewa al'amura sun tafi yadda ya kamata, maniyyata sun kasance cikin lafiya da ƙoshin lafiya don gabatar da ibada ta aikin hajji, da kuma irin nasarori da ma aka samu a wannan karo, wanda babu shakka ita wannan ma'aikata ta taka muhimmiyar rawa wajen cika alkawali na ganin cewa ta tabbatar da jin daɗi da kuma walwalar alhazai fiye da shekaru da suka gabata. Hakanan mun ji wato batu na rasuwar ɗaya daga cikin manyan wato jagorori na alhazan jihar Bauchi, wato Alhaji Shehu Yahaya Jalam, Muna amfani da wannan dama wajen mika saƙon ta'aziyya ga iyalansa tare da fatan Allah Ta'ala ya jaddada rahama gare shi, Allah Ta'ala ya sa ya huta. Iyalansa da suka yi wannan babban rashi, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙarfafi zukatansu ya kuma nauyaya ladansu na wannan babban rashi da suka yi. Hakanan muna mika saƙon ta'aziyya ga wato hukumar jihar Bauchi baki ɗaya, musamman shugabancin jihar Bauchi bisa wannan babban rashi. Allah Ta'ala ya gafarta masa. Hakanan a cikin wannan shiri na labarai na yau mun ji yadda ake ma'aikatar hajji ta ƙasa mai tsarki da jagororin ƙasa mai tsarki ke yin aiki tukuru wajen ganin cewa komai ya tafi yadda ya kamata, kama daga zirga-zirgar mahajjata da ƙoƙarin samar da ingantacciyar lafiya ga mahajjata da kuma yanayi mai kyau da ma ƙoƙarin tsaftace wurare da inganta wurare da za a gabatar da ibada a ciki. Babu shakka wannan ita ma nasara ce da ta cancanci yabawa daga wato jagorancin ƙasa mai tsarki bisa ƙoƙarin sauke nauyi da ya rataya a wuyansu na hidima ga mahajjata. Muna fatan Allah Ta'ala ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kamar yadda wato kuke ji, wannan shiri na zuwa muku kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirshenta kan mita 104.7 a zangon FM cikin wannan shiri namu mai taken Labbaika. Shirin Labbaika shiri ne da yake tattaunawa game da al'amuran da suka shafi gudanar da aikin hajji na bana da kuma wato muhimman abubuwan da ya kamata mahajjata su kiyaye ko waɗanda ke gida abubuwan da ya kamata su ilmanta da shi game da aikin hajji domin a samu wato yanayi mafi dacewa da kuma alakanta waɗanda ke gida da waɗanda ke ƙasa mai tsarki. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa a yi aikin hajji lafiya a gama lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗunguma kai tsaye mu ƙara komawa zuwa ga ƙasa mai tsarki domin ci gaba da ji daga wakilinmu wato Muhammad Sunusi, inda wato zai ci gaba tattaunawa da wato mahajjatanmu waɗanda ke can ƙasa mai tsarki, musamman wanda ke garin Madina a yanzu, don jin yadda al'amura ke gudana. Wannan dama ce musamman ga waɗanda watakila mutanen su ke ƙasa mai tsarki domin wato su zo su kalli wannan shirin, su ga 'yan uwansu, su kuma shaida cewa lallai suna ƙasa mai tsarki. Muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Malam Muhammad Sunusi, idan ka shirya, gare ka.
لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Za mu iya jin cikakken sunanka?
Isiyaku Zubairu.
Malam Isiyaku Zubairu daga wace jiha?
Na fito daga jihar Kano.
Daga jihar Kano. To yau ga mu a garin Madina, kuma muna tare da kai a wannan gari na Madina. Shin zan iya jin yaushe kuka shigo wannan gari na Madina?
Mun shigo wannan gari na Madina ranar Asabar.
Na'am, ranar Asabar. Yau kwanan ka ɗaya kenan.
Ranar Asabar.
Dan Asabar jiya kenan.
Eh, a ran Juma'a muka taso muka shigo Asabar.
Ok, ran Juma'a kuka taso kuka shigo Asabar.
Eh.
To Malam Isiyaku, ga ka a babban birnin Madina. Ban sani ba wannan shine zuwa hajjin ka na farko ko kuma a da ka jima kana zuwa?
Wannan shine zuwa na na farko.
To ya ka ji garin Madina?
Garin Madina alhamdulillah, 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 mun gode Allah. Mun shigo garin Madina dan a yanzu haka ba na son fita daga garin Madina.
Ba ka son fita daga garin Madina.
Ba na son fita daga garin Madina.
To masha Allah. Duba da ka ce wannan shine zuwan ka na farko garin Madina, shin a wani irin farin ciki za ka iya nuna wa masu kallon mu ko masu sauraron mu, wani irin farin ciki kake ji kasancewarka a cikin wannan gari na Madina?
To alhamdulillahi, tunda muka zo airport muka hau jirgi, duk yanda ake ba mu labarin jirgi zai yi kaza zai tashi za ka firgita, alhamdulillahi duk wannan abu babu.
Duk ba a samu wannan ba.
Duk ba a samu wannan matsala ba.
Allah ya sa mun hawo jirgi lafiya ƙalau, mun sauka a garin Madina lafiya ƙalau. Mota ta ɗauko mu ta kawo mu otal ɗinmu lafiya ƙalau. An zo an ba mu ɗaki lafiya ƙalau. Mun samu abokan zaman mu lafiya ƙalau. Muna zaune da su ba wata matsala, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ana ba mu abinci da safe, ana ba mu da daddare, da rana, kowa yana harami. Kowa yana harami. Yawwa.
Duba da ka yi magana akan abinci da masauki, wani irin zan so in ji, shin abin da kake da burin samu a wannan ɓangaren ka same shi 100%?
Alhamdulillahi, yadda aka ba mu labari a gurin bita, alhamdulillahi, abu ya kasance haka.
Na gurin zama mai kyau.
Gurin zama mai kyau, Abinci mai kyau, ruwan sha mai kyau.
Abinci mai kyau. To, masha
Alhamdulillahi, mun gode Allah. Muna fatan wannan jagorori tun daga kan gwamna har zuwa shugaban malamai na bita, Alhaji Sani Mai Hula, muna godiya da malaman bita. Na yi bita a SAS, alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna yi wa malamanmu godiya na SAS, muna godiya sosai. Mun fahimci da zuwa bita, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode Allah. Duk wanda zai biya aikin haji, ina mai bashi shawara, ina biya in dai hajinsa ta farko ne, ya yi ƙoƙari ya riƙe bamba zuwa wajen bita. A wajen bita ake fuskantar yaya abubuwan aikin haji yake. Ko da za ka je wajen wani malami ya karanta maka, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka je wajen bita. Zuwa bita shine kankat, shine kankat. SAS, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To, a duba da ga ka a garin Madina, ya za ka misalta yadda kake da harami? Kana nesa da harami ne ko kuma kana kusa da harami? Sannan kuma ka ma samu damar shiga wannan harami ɗin?
Kullum tun da na zo ban taɓa rasa sallar jam'i a harami ba. Ban taɓa rasa sallar jam'i a harami ba. Yawwa, alhamdulillahi, gurin da aka sauke mu ba nisa da ka tattaka, kuma ina jin daɗi, yana ƙara sa ni training ɗin aikin da zan shiga gaba.
To masha Allah, a garin Madina gari ne na ziyarce-ziyarce da ake gabatarwa. Ban sani ba ka samu damar gabatar da wannan ziyarorin?
Alhamdulillahi, ziyara yau mun yi ta ko ina da ko ina.
Har Rauda ka shiga?
Rauda ce ba mu samu mun shiga ba saboda bikin ɗin bai fito ba, amma ita ma insha Allahu muna sa rai ko a daren nan ko washe gari insha Allahu za mu shige ta.
To masha Allah, da ƙarshe wani irin kira za ka yi ko mu ce wani irin saƙo ne da kai ga hukumar alhazai ta ƙasa?
Ina mai yi wa hukumar alhazai ta ƙasa, ina godiya, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa tare da malamanta. Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da haƙuri da yanayin tambayoyi da ake musu. Wani an yi tambayar amma can wani zai kuma turo da wata tambayar, amma haka za a yi haƙuri a kuma ba shi amsa. Wani ma can zai kuma jin abin da ba haka ba, shi ma ya kuma juyo, haka za su yi haƙuri su kuma ba da amsa. To muna godiya sosai, Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya ƙara musu juriya da ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya sa dukkan mahajjatan da za su je ƙarƙashinsu don su koyi yanayin tafiya aikin haji, Ubangiji Allah ya ba su ikon ɗauka. Allah kuma ya ƙara musu haƙuri don albarka Alƙur'ani. Muna godiya, mu dai ba abin da za mu ce, sababbin ɗalibai ne, kuma alhamdulillahi tun daga yanayin ka tafi ka kaza, ka tafi da kaza, mun bi ƙa'idoji, alhamdulillahi. Muka zo airport cikin lafiya ƙalau ka tafi, muka zo filin jirgi lafiya ƙalau muka tafi, muka zo Madina duk inda ka je lafiya ƙalau muka huce muka tafi, alhamdulillah. Har muka zo ga masaukinmu, gashi yanzu muna masauki, mun gode Allah. Mun gode Allah.
To masha Allah, Malam Ishaq, muna godiya sosai.
Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah.
Allah ya karɓi ibadu. To na gode sosai. Malam Ishaq daga jihar Kano a irin.
Wa.
Muna gurin ya kira ni video call.